In suka tashi durowa sai su duro da kafarsu a haka, saboda haka ɗan yatsunsu sun fara zuwa ƙasa sannan sai dunduniyarsu. Kawai shi kuma da ya hau kawai sai ya duro direct a haka dar, yana durowa kawai sai lankwashe ya ƙasa. Shi bai gama zuwa ƙasa ba kuma ba zai iya ɗagowa ba, ya shuru ana tashi mana, eh, ana ta dariya har da masu haɗuwa. Kawai a gurin wani suke cewa ai wallahi nan da kake gani kasa tashi ye, don ji ye kafafunsa sun shiga cikin ciki. Tashi mana, ka tashi mana. Kawai ya bingire, da ya bingire wani murƙusu su dariya ake, kawai sai ya shiga lungu. Shi ma ya irin bayan kwana biyun nan ya gashi ya fito, aka ce wai ya kai da ka duro ka kasa tashi? Ya ce wallahi da na duro ji ne kaman kafafuna sun koma cikin ciki na ne. Sai dariya mutane aka rinka dariya, aka ce to kai banda abinka, su yancan yan firit firit ne ba su da nauyi, saboda haka me zai kai ka kai kuma ka zo irin yadda kake da kiba haka. Barkanku da zuwa tashar Action Hausa TV. A yau ma za mu ci gaba da baku labarurrukan ban dariya irin wanda ake ƙyaƙyatawa a wannan yanayi da muke ciki. Mutane da dama sun karɓi wannan al'amura, don haka abin da muke so da ku, ku danna subscribe a wannan tashar tamu ta Action Hausa TV. Ku danna alamar ƙararrawa don ya sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Ku yi like, ku yi comment. A baya dai mun ba da labarurruka na ban dariya irin na filin ball da kuma na mai keke da kuma labarai iri daban-daban. A wannan karan ma yau za mu ci gaba daga inda muke, inda za mu ɗora mu ga inda za mu je. Ku dai ku biyo mu. Da farko dai sunana Nura Ado wanda aka fi sani da Action. Wannan karan labari ne akan wato wanda ya ɗauki kunama. Daman da dama za ka ga wasu mutane sukan yi ƙoƙari su ce za su burge mutane. To su da dama a inda ake samu a burge mutanen a nan ake samun matsalolin. Wani sai ya ga cewar in har bai yi hakan ba bai burge ba. To dalilin wannan kuma sai a zo a shigo inda za ka ga an sha wuya. Wannan karan kuma wani ne wanda ake tara itace a gurin mota, wato tirela tana kakkawo itace, inda idan ta kawo sai a tare shi, sai kuma a karkasa shi sai a siyar. To wannan abin da ake ne sa a wannan gurin ana iya samun maciji, kunama da dai sauransu wanda ake ɗibowa a cikin icen. Kasancewar itacen ana tahowa da shi ne tafiyayya daga irin ƙasashen kudu haka da dai wani garurrukan masu nisa kuma a cikin daji. Don haka sai a kawo cikin birni. Shi wannan tsohon da yake wannan to sai kasance yana da son gwaninta. Ana cikin magana sai ya ce shi ai kunama ma in ta harbe shi ba abin da yake ji, har gwanda ma cinnaka shi ya fi ba shi wahala. Ana cikin wannan maganar kuwa wani na faskare ɓirim kawai sai fasa wani itace wanda kunama kuma tana ciki. Su kuma 'yan ƙura a gurin sai suka ce, a to ai kawai malam ai ya kamata kawai ka ɗauka mu gani. A ni ai ba wani matsala ba ne, in dai wannan ce ni ba ta mun komai. Cizon cinnaka ma ya fi ta. Kawai sai ya zo aka zo aka taru aka kewaye shi, inda ya yi ƙoƙari ya saka hannu, yana saka hannu ya taɓa kunama sai ya yarfe. Yana yarfewa kawai mutane aka dinga dariya, aka dinga dariya. A ni fa ba komai dai mun ba, ku za ku sa ni ɗauka? Waye waye mutane sun ga lokacin da ta harbe shi ana ta dariya, ana ta dariya. To da ya ga abin yayi yawa sai ya koma gefe, ta yadda za ka san cewar wannan kunama ta harbe shi. Kasan ita duk ƙanƙantar kunama ko babba ko ƙarama idan ta harbi mutum, abin da za ka gane cewar wannan kunama ta harbi mutum to za ka ga ya fara gumi ne. Kawai sai aka ga mutumin nan ya fara gumi, yana gumi, mutane fa sai cewa suke kai wallahi fa harbinsa ta yi fa wannan yarfewar fa da ya fa. Ya tana ɗan lamar kawai sai ya yarfe, ka gan shi sai gumi yake yi. Shi ne wani wanda suke sa'o'insa suka zagaya suka ce masa, amma dai da alamun ta harbe ka. Sai ce shi ba wani harbin da ta yi, saboda haka kawai ya ji ma musun ne, mutane suna ganin kamar ba zai iya ba, kawai ya ma dake kawai.
Amma kuma sai zabga gumi yake, sai zabga gumi yake.
No be juju be that.
Wannan shine labarin wanda ya kama kunama ta harbe shi. Ya na ga ni a jikinka? Ya ce wallahi yanzu yanzu nan ne accident ka gani. Sai ya ce a to ai banda abinka, ai spirit yana yin maganin irin wannan ciwon naka. Ce Allah ko? Sai ce wallahi yana magani. Ai kawai yanda za a yanzu ɗage wandan. Sai ya ɗage wandan ya gyara. Sai ya ce bari in sama spirit ɗin nan. Kawai yana ɗauko spirit ɗin nan, maimakon yanda ake a ɗan dangwalo ko da auduga da waye a saka, kawai sai irin kwara mar ɗin nan kamar zai kyatta wuta. Yana kwara mar kawai sai ciwon nan ya wani cu, ya wani fari, ya wani kumfa.
No be juju be that.
Da ya kumfa, da ya daka wani ihu, da ya daka ihu ya fit, ya fito daga shagon askin nan fit. Shi wanda ya masa wannan aikin kwana 2 bai gan shi ba. Kawai da kwana 2 ta cika sai gashi ya taho, sai yake ce masa, ya mutumi na, ya kafa ce? Ya ce wallahi kaga ta warke. Sai ce to ai ni lokacin da na gabza ma wannan spirit din, ni kawai na ga kai ihu ka fita a guje, kaga yau kwana 3 kenan ban ganka ba. Sai yau na ganka. Shine nuna masa, ya ce ka gani wallahi ciwon ya kame ya warke, ya kama hanya warkewa. Sai ce to amma me yasa ka ihu? Shine ya ce ai kana samun wannan spirit din kawai sai na ji kaman an gabza mun wuta a jiki ne ihu. Na ga mutane za su taru, kawai sai na yi gida.
What? No be juju be that.
What? Funke! You know you can be prosecuted for that.